'Yan bindiga sun kai wani mummunan farmaki ga jami'an tsaro a jihar Zamfara, sannan kuma an samu asarar rayuka da dama. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, masu sauraro, ku biyo mu domin ku karkaɗa kunnuwanku domin ku samu wannan labari wanda tashar Taskar Ji da Kunne ta samu. Amma fa kafin mu shiga labarin gadan-gadan, ku danna subscribe, sannan ku samu alamun ku danna alamun ƙaraurawa domin samun wasu labaran da zaran an same shi. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan a farmaki akan jami'an tsaro na jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Miyagun 'yan bindigan dai sun kai mummunan hari ne na kwanton ɓauna a kan jami'an rundunar Askarawa na Zamfara a ƙaramar hukumar Talatan Mafara. A yayin wannan mummunan hari dai an hallaka wasu daga cikin jami'an tsaron tare da ƙwace makaman da suke amfani da su a nan take. Wasu 'yan bindiga dai ɗauke da makamai sun kai mummunan hari ne a garin Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara na jihar Zamfara. Kashe mambobi guda biyar na rundunar Askarawa a Zamfara CPG da kuma fararen hula guda biyu a nan take aka harbe su har lahira. Masani akan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da ke arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ya bayyana hakan a shafinsa na X. Bisa bayanan da majiyoyin tsaro suka bayyana, harin ya faru ne da rana ran Juma'a ga watan Yulin 2025, lokacin da wasu jami'an CPG guda biyar ke ciki har da kwamandan sashen su suka je wata gona a bayan gari domin taimakawa wajen yin noma. Sai dai yayin da suke cikin aikin gona sai 'yan bindigan suka yi musu kwanton ɓauna, inda suka buɗe musu wuta a nan take, suka kashe jami'ai guda biyar a nan take. Baya ga hakan ne wasu fararen hula guda biyu, namiji da mace, da ke aiki a wata gona kusa da wurin suka harbe su har lahira a nan take. Majiyoyi na tsaro dai sun bayyana cewa 'yan bindigan dai sun ƙwace bindigogi guda biyu ƙirar pumping action daga hannun jami'an tsaron da suka kashe. Bayan faruwar wannan lamarin dai, jami'an tsaro sun fara wani gagarumin samame domin kamo masu wannan laifi, tare da alwashin cewa ba za su bari su tsira ba, kuma za su gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Wannan hari na Jangebe ya ƙara tayar da hankali a wannan jiha ta Zamfara, inda matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma wanda tashar Taskar Ji da Kunne take kawowa. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.